Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, ga mu bakin gindin mangwaro. Mun kawo bakin gindin mangwaro. Yanzu wasu za su ce, to, bari mu saurara mu ji abin da Ali Zuma ka faɗi, ko zai ɓaci mutane. A'a, ni Ali Zuma yanzu ni ban ɓacin kowa ba, ruwana da kowa. Ka bari ma in bayyana muku sunana. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo Ɗan Shinkahi, na Sani Gwamna Mainci, na Emiya Ɗan Sadau. Eskudu ba? To, yanzu abin da mun ka taho muku da shi wannan lokaci na bayanin dambe ne wanda za a yi min gidana da bayanin rigimar da ta ɓullo Kano. To, mu mai gidan dambe Najeriya, in ban zan na ɗaya ba, zan zan na biyu. Amma babu yadda za a yi a kai ni na uku game ga harkar dambe. Harkar dambe in ban zan na ɗaya ba, to zan zan na biyu ko in zan na uku game ga harkar dambe. Abin da yanzu na zo in gaya ma 'yan kallon dambe na Najeriya da masu gidajen dambe na Najeriya, na zo ne in yi bayani akan rigimar da ta faru a Kano, a gidan Mamman Bashir Ɗanliti. To, mu dai abin da mun ka sani, kuma abin da ya faru, kuma abin da mutane na san da shi, duk waɗanga tsahin 'yan kallon dambe, duk waɗanga masu gidajen mu tsahin kallon 'yan dambe ne. Su Alhaji Yahaya, su Umar Daura, su Alhaji Tanko, su Sule Zurmi, su Baba na 'yan Kuzo, su Ɗanlami Mai Anguwa, kai duk wanda yanzu waɗanga tsahin kallon 'yan dambe ne. To, yanda dambe yake tun duniyar da, tun duniyar da, wanda mun ka gada ga mu masu gidajen mu ba su mutu, wasu sun mutu. Balan Bako shi na nan da rai nai, Gundumi na nan da rai nai, su Ruwa sun mutu, su Garba Takalaya sun rasu, sai mun isko su. To, abin da ya cincinta ga wanga waɗanda ya faru na Kano, abin da zan faɗa muku, duk wani samfota mai ba da kuɗi a Najeriya bai iya hana wani ɗan dambe dambe gidan mutum. Abin da nake gaya muku kenan. Dambe a lokacin da abu ya faru, zannawa aka yi a hau tebur na sulhu na ai shawara yanda al'amarin duniya zai iya faru. Dambe ya faru tsakanin Alasan da Gurmaɗa. Har ga Allah, har ga Allah, har ga Allah, Alasan bai kyauta ba, kuma ya kuskure, kuma ya yi ba daidai ba. Duk duniya ta san Alasan ya yi kuskure, kuma ya yi ba daidai ba. Amma wadda tsarin nan yake, abin da ya kamata Ɗan Liti ya yi, Ɗan Liti ya bashi sati ɗaya. Duk mai gidan damben da an Najeriya, Ɗan Liti na da waya ne ko bai da waya ne, zai kira kowa. Sati ɗaya, shi Alasan baya da kuɗin abinci sati ɗaya, kuma bai dambe gidan kowa. Muddin an kawa Alasan haka, to ya san akwai doka Najeriya, kuma ya san akwai hukunci Najeriya, kuma ya san da abin nan da ya kai, damben nan da ya kai ba na banza na ba, don in na banza na ba a dakantar da shi har sati ɗaya. Kaga dole in an kai mai wonin, wallahi gobe bai komawa.
Amma a tashi kawai a ce wai duk Gurmaɗa su yi wani gida, to ba a yi adalci ba. Babu adalci. Ba haka harkar dambe take ba, kuma ba haka wannan harka take ba. A lokacin da wannan abu ya faru, shi ma Ɗan Liti ya kuskure. Kuskuren da Ɗan Liti ya gudana, Ɗan Liti wannan kuɗi da ya ba da a cikin gidan dambe, ba a yi adalci ba. Babu adalci. Ba haka harkar dambe take ba, kuma ba haka wannan harka take ba. A lokacin da wannan abu ya faru, shi ma Ɗan Liti ya kuskure. Kuskuren da Ɗan Liti ya gudana, Ɗan Liti wannan kuɗi da ya ba da a cikin gidan dambe, ba haka nan aka yi ba. Ai ba ka ba da kuɗi, ka ba da kuɗi, wa za ka ba kuɗi? Kai ka yi laihi, ɗan dambe ya yi laihi, Alasan ya yi laihi, Alasan da ya yi laihi, Alasan da ya yi laihi. Za ka zo ka anshi lasirika, ka nuna ma duniya Alasan ya kuskure kuma ya yi ba daidai ba. In kai ce Alasan ya yi kuskure, ya yi ba daidai ba, sai ka kiri Alasan, sai a taru, sai ka ba shi lasirika, ka ce duk wanda a cikin gidan nan da Gurmaɗa da Jamus ya yi kuskure. Shi Alasan zai faɗi da kai ne, na yi kuskure, don Allah jama'a ku yahe min. Duk duniyar ga in ba a yahuwa, yanzu kowa ba kowa na ba. Dole a yahe in dai ya yi haka. A lokacin da Alasan ya yi wannan abu, ni ma rannan duk ɗaya rana na wannan abu ya faru gidana. Ana ce ma wani ɗan dambe Shagon Kwalabe, da shi da ɗan Bahagon Matawalle. Ya zo ba ɗan Bahagon Matawalle kif, ya kwaɗi, ya sa ƙafa ya take ɗan Bahagon Matawalle ga waya. Da ni na san abin da a gidana, kuma na san mutanen da a gidana ba su da hankali. Ni yi niyya, ni sheƙa da gudu, ni zo ni riƙe lasirika, ni ce ku tsaya, kowa tsaya, kowa tsaya, ku daddakanta. Bahagon ɗan Kana ya zo ya kai ma Shagon Kwalabe duka. Ni ce ni buga mai tsawa. Ni ce wallahi kar ya kuskura. Ni ce to Shagon Kwalabe, damben ku na ƙauye da kuka yi can na Gurmaɗa, to ba nan ba shi ne ba. Nan na wayewa, harkar wayewa ce, nan Abuja ce. Yanzu dambe na ya zama na arziki. Dambe ya zama na biɗar kuɗi, ba tattalin aka yi a take wani mutum ba, ko ka nuna zarunci ko ka nuna gwaninta, ba gwaninta ne ba ka take mutum. Don hakan ga ka yi kuskure, ka yi ba daidai ba, kuma ni ba a haka gidana. Sannan abin da nake faɗa ma, ka zo yan kallo, don Allah don Annabi na roƙe ku, don darajar uwayenku, wannan baƙo na, ku yi hankuri, ya yi kuskure, don Allah don Annabi ku yahe mu. Ni jawo Shagon Kwalabe, ni ba shi lasirika. Yanda ni faɗi, ya ce ni ma na yi kuskure, jama'a na yi ba daidai ba, don Allah don Annabi ku yahe min. Sai Shagon Ɗan Matawalle ya sheƙo ya rungume shi, ya ce na yahe ma. To kaga sai faɗa ya mutu. To kun ji da ake yi. Amma yanzu kun tashi ku Gurmaɗa kun ce wai Gurmaɗa duk su bar gidan ɗan Liti, su yi wani wuri. To ba haka aka yi ba. Gurmaɗan nan Ɗan Liti za a kira, Ɗan Liti za a kira. To ga yanda muka so gare ka. Kuma Ɗan Liti shi zai dakantar da garkuwar 'yan sanda sati ɗaya. Ya kira mai gidan dambe duk na Najeriya. Ba a koma ganin dambe ne. Ba a koma ganin dambe ne. Kuma ba mai bashi abinci. Duk wanda ya yi kwana sati ɗaya bai yi sana'a te ba, kowaye shi sai ya damu. Kowaye kai, kowaye kai sai ka damu idon duniya.
Ba kai sana'a ka ba, a ƙi da kai. Amma kun tashi kun ce wai duk Gurmaɗa, duk Gurmaɗa kai ya koma dambe da Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda. To ba haka nan aka yi ba, ba gaskiya ne ba. Abin da aka yi, sati ɗaya aka ba Shagon Bahagon 'Yan Sanda. In an ka ba shi sati ɗaya, aka yi mai woni, ya ga ba a ba shi kuɗin abinci, ya ga kuɗin nan da yaka samu ya bar samun su, tunda mai lokaci ne. To wallahi gobe bai koma haɗa da wani ya bugai. Bai koma haɗa da wani ya bugai, tunda ya san ya kuskure, an ja mai doka. Amma in kun ka ce yanzu da kun ka ce Gurmaɗa kar su yi dambe da Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda. To yanzu gani na ji ina nan zamana gidana Abuja, na ji su kuma Jamus sun ce ba su kuma dambe da 'yan Gurmaɗa. To mi an ka yi? Kun ga an yi ba daidai ba, an yi ba daidai ba. Sun ce ba su kuma dambe da 'yan Gurmaɗa. To mi an ka yi? Kun ga an yi ba daidai ba, an yi ba daidai ba. Wagga magana da kun ka ji na faɗa muku ta a dakantar da Shagon Bahagon 'Yan Sanda sati ɗaya ba ya dambe. Da an yi mai hakan ga duniya duk ba, ni ɗan dambe ne. Wallahi duk wanda ya ce baka dambe kwana 3, to duniya baka ga da maƙiyi iri ne, balle har sati ɗaya. Amma in kuka ce kai ɗan damben Gurmaɗa su koma dambe da Alasan, su ko Jamus, su ko sun ka ce ba su koma dambe da Gurmaɗa. An yi mi? An lalata dambe, an nakasa dambe. Kun ji dokar dambe ta tsakani da Allah, a ba Shagon Bahagon 'Yan Sanda Alasan sati ɗaya, duk gidan damben Najeriya bai zuwa yi dambe, kuma mutum bai ba shi kuɗin abinci. In mutum ya kuskura, duk gidan da mutum ya kuskura, ko gida ne yake ɗauki kuɗin abinci ya bashi, har wani ɗan dambe gani, to doka ta hau kan wannan mai gidan dambe. Duk ɗan damben da a gida ne sai an watsa su. Hakan ga da Gurmaɗa da Jamus da Kudu, wallahi uwanmu guda ne, uwanmu guda ne, ubanmu guda. Wallahi wanda baka zaton ya taimake ka zamanka na duniya, wanda baka zato, baka tsammani, baka zato rayuwarka ta duniya, baka tsammani ya taimake ka, wallahi shi zai taimake ka. Wallahi. Don hakan ga abin da nake shawara gare ku, ku manyan samfota, kamar Alhaji Yahaya, kamar Alhaji Tanko, Umar Daura, Alhaji Zurmi, su Baba na 'yan Kusut, ku je ku sasanta don Allah, don Annabi, ku sasanta wannan lamari, ku gyara shi, ya zan abun nan ya taho daidai. Yanzu an ce Gurmaɗa kar su koma dambe da Alasan, su kuma Jamus sun ce duk Jamus kar ya koma dambe da Gurmaɗa. Domin an kai ba kude nawa ne? Yan kudu na dama Jamus adda yan dambe sai Gurmaɗa, su adda yan dambe, Kudawa ba su da yan dambe. Don hakan ga ku manya, kam ku manya kamar su Alhaji Yahaya, Umar Daura, Alhaji Tanko Darabta, Alhaji Sule Zurmi, Baba na 'yan Kusut, ku zo ku sasanta wannan lamari, a ci gaba da harkar arziki. Amma in kun ka kuskura, kun ka yi wannan magana na cewa wai ka a koma dambe da Alasan Jamus, wai Gurmaɗa, su kuma Jamus yanzu ga su sun ce su kuma ka a koma dambe da Gurmaɗa. To an kai an yi mi?
Ba ai daidai ba. Sati ɗaya za a ba Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda duk gidan dambe ba a son a gane. Sati ɗaya ba a son a gane gidan dambe. Ya koma gida ya zanna har sati ɗaya ɗin nan. To sati ɗaya ɗin nan ya ga kuɗin da ya samu bai same su ba. To duk gobe ko cewa an kai za ka bugi wani, wallahi bai barin ka bugi wani. Wallahi bai barin ka bugi wani. Don haka ni na roƙi manyan samfota na Najeriya, manyan mu da mai gidan dambe, ko ɗan waye shi mai gidan dambe, duk kurinka, duk ƙaryarka, baka da kuri, baka da ƙarya sai samfota. Duk wani kurinka da mai dambe da mai gidan dambe, babu wanda a kurinmu sai manyan samfotan ga. Su ka ɗarme mana gindi, su ke ba mu kuɗi. Al'amari ya samu gare ni wanda ban zato ban tsammani, ban zato ban tsammani Alhaji Yahaya ya taimake ni. To a rayuwata ta duniya babu wanda ya taimake ni sai Alhaji Yahaya. A tarihi ban zato wallahi Alhaji Yahaya ya taimake ni. A lokacin da aka kawo Warriors, ni ni daga da su Alhaji Yahaya. Ni ni daga da su Alhaji Yahaya. An ka waye gari, aka zo aka yi min redi gidana. Wallahi babu wanda ya taimake ni zamana na duniya wanda ya kai min Alhaji Yahaya, shi an na ɗaya da idon mikiya Umar Faruku da cijon arziki. Umar Faruku da Alhaji ko ɗan waye shi mai gidan dambe, duk kurinka, duk ƙaryarka, baka da kuri, baka da ƙarya sai samfota. Duk wani kurinka da mai dambe da mai gidan dambe, babu wanda a kurinmu sai manyan samfotan ga. Su ka ɗarme mana gindi, su ke ba mu kuɗi. Al'amari ya samu gare ni wanda ban zato ban tsammani, ban zato ban tsammani Alhaji Yahaya ya taimake ni. To a rayuwata ta duniya babu wanda ya taimake ni sai Alhaji Yahaya. A tarihi ban zato wallahi Alhaji Yahaya ya taimake ni. A lokacin da aka kawo Warriors, ni ni daga da su Alhaji Yahaya. Ni ni daga da su Alhaji Yahaya. An ka waye gari, aka zo aka yi min redi gidana. Wallahi babu wanda ya taimake ni zamana na duniya wanda ya kai min Alhaji Yahaya, shi an na ɗaya da idon mikiya Umar Faruku da cijon arziki. Umar Faruku da Alhaji Yahaya. Kes ɗin da ni shiga har in koma ma hannuna na Allah ban manta da waɗanga mutane. Sun yi min adalci. Umar Daura ya yi min adalci. Alhaji Tanko ya yi min adalci. Alhaji Tanko ya bani kuɗi. Alhaji Tanko ya bani kuɗi. Umar Daura ya ban kuɗi. Umar Daura ya ban kuɗi. Umar Daura ya shiga cikin gari. Alhaji Tanko ya shiga cikin gari. Alhaji Yahaya ya zo wurin kowa. Sun ka tsaya mini, Allah ya tsaya min, idon mikiya ta tsaya min warin wata. Umar Faruku da cizon arziki, baka tsina arziki, haɗin koma ma hannuna da Allah ban manta da Umar Faruku abin da ya yi min. To ku sasanta manya, ku sasanta. Ba a cewa wai yan dambe gaba ɗaya su yi wani gida, su bar wani gida. A'a. Dama ai an kai faɗa na dambe, doka aka samu ɗan dambe a ba shi sati ɗaya. In an ba shi sati ɗaya, sati ɗin nan gani ne kai kamar wata 5. A hana mai kuɗin abinci, ba a ba shi kuɗin abinci, kuɗi bai a hana mai dambe, bai zuwa gidan damben kowa. To da ai mai haka gobe ko wani an ka ce ya je ya buge wani, wallahi bai yadda. Ko bugun wani ga an yi gun wani, wallahi bai yadda. Bai yadda ya buge wani. Don hakan ga ni abin da na gani na faɗa muku tarihin dambe da Zaman taimakewa Jamus wallahi bai iya yi sai da Gurmaɗa. Wallahi Gurmaɗa bai iya yi sai da Jamus. Wallahi Bakude bai yi sai da Gurmaɗa. Wallahi Bakude bai yi sai da Jamus. Uwan da wai mi a Jamus, wai mi a Gurmaɗa, wai mi a Kudu. Duk waɗan arewa muke, uwanmu guda, ubanmu guda. Babu wanda ka san wani abu ya faru gare ka. Don hakan ga, don Allah, don Annabi, manyan samfota, na roƙe ku da Allah, ku je ku sasanta maganar ga. Kun ji maganar da na faɗa muku, ita za a bi a samu sa'a. Da zaran ba a bi ta ba, wallahi an samu matsala. Shagon Bahagon 'Yan Sanda, ku ba shi sati ɗaya bai zuwa gidan damben kowa, ba a ba shi kuɗin abinci. Abin nan wadda da ya yi gobe fa zai Gurmaɗa zai yi shi. Wallahi gobe wani Gurmaɗa zai yi. Jibi wallahi wani Bakude zai yi shi. A ran nan da Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma abuwa, ran nan haka na an kai gidana nan, duk duniya ta shaida. Gidana haka Shagon Kwalabe ya buge Bahagon Ɗan Matawalle, ya sa ƙafa ya take shi. Da Allah ya ruha min asiri, ni ina shirye da 'yan kallo na lahiya lau, ina shirye da kowa lahiya lau. Na ba da hankuri kuma an kai nace ya ba da hankuri da sauri, ya ba da hankuri. Kaga an zanna lahiya. Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah, na gode ma manya, kuma na gode ma jama'ar Najeriya. Kuma na gode ma jama'ar Najeriya duk inda wani state yake na Najeriya. Ubangiji na gode mai, Allah wa kowa albarka, Allah ruha mana asiri. Allah ruha mana asiri. Don Allah manyan Najeriya, don Allah ku yi ƙoƙari. Don Allah manyan Najeriya ku yi ƙoƙari. Manyan samfotan mu na Najeriya, manyan samfota na dambe, su Alhaji Zurmi, su Alhaji Yahaya, su Alhaji Tanko, su Umar Daura, su Baba na 'Yan Kuzut. Don Allah kar ku bari damben ga ya lalace, ku gyara. Kuma kun ji inda gyara yake. Kun ji na gaya muku inda gyara yake. A hana mai dambe sati ɗaya, kar ya zo gidan damben kowa. Da an yi mai haka nan an yi gyara, amma a ce wai kar a yi dambe da shi ba gyara na ba. Don Allah kuma wanda ya ga laihina, na roƙe ku. Don Allah wanda ya ga na yi kuskure ga maganar ga da ni, don Allah ya yahe ni. Alhamdulillah.